An yi gagarumin girgizar ƙasa a ƙasar Morocco, inda aka samu hasarar tarin dukiyoyi da mutane, inda har yanzu ba a ƙiyasta iya mutanen da suka rasu ba a wannan sanadiyyar wannan gagarumin girgizar ƙasar da aka yi. Wasu gidajen jaridu sun hito sun ƙayyade iyakacin mutanen da abin ya afku a kansu, wato waɗanda suka rasu. Daga cikin gidajen jaridun ya haɗa da BBC, inda BBC ta hito ta ƙayyade mutum 820 ne suka rasa rayukansu. Sauran gidajen jaridu har yanzu dai ba su ayyana iyakacin mutanen da suka rasa rayukansu ba a sanadiyyar wannan girgizar ƙasa, saboda har yanzu ana nan ana tono wasu daga cikin ƙasar waɗanda suka rasa rayukansu. Kada dai ku manta, kuna sauraron waɗannan labarai a Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure ka mana subscribing, ka yi mana share. Shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya samu halartar taron buɗe ƙungiyar G20 da an kai a ƙasar Indiya a yau. Ƙungiyar ta G20 tana da manufofi da dama kala-kala, iri-iri, daban-daban. Duk dai yanzu ba mu san takamaiman manufarta ba wadda ta dosa a halin yanzu. Amma idan mun samu, in Allah ya so, za mu kawo muku rahoto, za mu ɗauko kuma mu wallafa muku. Ga dai yadda Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya gaisa da shugaban ƙasar Indiya. Kada ku manta, Awa 24 Kannywood taku ce, za ku ci gaba da samun updating masu zafi waɗanda sun faru, za mu wallafa muku su a cikin harshen Hausa kuma mu kawo muku su. Kada dai ku ƙara manta, waɗannan labaran suna zo muku ne daga Awa 24 Kannywood TV YouTube channel. Ku yi mana subscribing, ku